Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Babu shakka abin al'ajabi baya ƙarewa a duniya. Wani maciji mai kai biyu da ba kasafai ake samun irinsa ba ya shige ɗakin wata tsohuwa mai suna Jenny Wilson lokacin da take tare da sauran iyalanta a cikin gidanta. Macijin ya shiga ɗakin ne bayan da aka bar ƙofar ɗakin a buɗe. Bincike ya nuna cewa ana samun maciji mai kai biyu guda ɗaya a cikin macizai 100,000. Hankalin iyalan matar yana kan wani wasan bidiyo ne da suke yi a cikin ɗakin, wanda hakan ya sa ba wanda ya lura da lokacin da maciji mai kai biyun ya shiga cikin ɗakin. Jenny Wilson tana zaune a cikin ɗakinta tare da 'yan uwanta a yankin Alexander da ke jihar Carolina ta Arewa a ƙasar Amurka lokacin da macijin ya shiga ɗakinta. Jenny Wilson, wadda ta yi ritaya daga aiki, ta ce, "Muna cikin wasan bidiyo a cikin ɗaki tare da ƙawaye da 'yan uwa lokacin da ƙaramin maciji mai kai biyu ya shigo." An gano macijin ne a saman ɗaki yana neman hanyar tserewa. Jenny ta ƙara da cewa, "Ban san komai game da macizai ba, amma na tabbatar da macijin bai da dafi. Macijin ba zai cutar da kowa ba, kawai dai ina so a adana shi inda za a iya kula da lafiyarsa." Jenny Wilson ta ɗauki macijin zuwa cibiyar kimiyya a can North Carolina. A cibiyar ce ta gano cewa ana iya samun maciji mai kai biyu a cikin macizai 100,000 da aka haifa. An gano cewa macijin ya kai wata 4 da haihuwa kuma yana cikin ƙoshin lafiya. An saka macijin a wajen da zai iya ci gaba da rayuwa, ya riƙa motsa sassan jikinsa da kansa kamar yana gidan shi. Masana sun ce kaɗan daga cikin macizai masu kai biyu ne ke tsawon rai bayan haihuwarsu, yayin da wasu kuma ke tsawon rai fiye da yadda ake tsammani. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu ta YouTube mai suna Abba Effects World. Kada ku manta da danna wannan channel subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.